Ƙungiyar ta AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso tare da ƙasar ta Senegal suna da yunkurin ganin daina amfani da kuɗin na sefa tare da samar da sabon kuɗi na bai ɗaya wanda za a dinga amfani da shi a wannan ƙasashe. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Da farko dai za dai ku ji yunkurin ƙasashen ƙungiyar AES, Nijar da Mali da Burkina Faso na sauya fasalin kuɗin takardun kuɗin nasu, yayin da ake sa ran za a daina amfani da kuɗin sefa, za a koma a fitar da sabon samfuri na kuɗi. Sai dai kuma ita ma dai ƙungiyar ta sai dai kuma ita ƙasar ta Senegal ita ma dai tana da sha'awar dakatar da amfani da kuɗin sefa. Haka zalika ƙasar ta Chadi, duk da dai ƙasar sun sauya fasalin zaɓen ƙasar zai koma hannun demokaradiyya, amma kuma ana sa ran cewa tabbas ita ma dai ƙasar ta Chadi za ta iya daina amfani da kuɗin sefa, kuma kazalika za ta shiga cikin ƙungiyar ta AES. Kamar yadda a halin da ake ciki da yanzu dai ƙasar ta Chadi su ma dai sun dakatar da sojojin ƙasar ta Amurka a ƙasar tasu. Sai dai kuma ƙungiyar Anti-AES wata ƙungiya ce da ta bullo a ƙasar ta Mali, tana yunkurin ganin takawa ƙungiyar ta AES biriki, kuma kazalika tana son ta ga an maida mulki ga fararen hula. Sai dai kuma al'umma suna ganin ƙungiyar ta Anti-AES a Mali kawai gani suke shashancin su kawai suke yi. Ha kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara sauraron irin yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka sauya fasalin haƙar man fetur a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso suna dai yunkurin dakatar da amfani da kuɗin sefa tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi a jamhuriyar Nijar. Dangantaka dai ya ƙara yin tsami tsakanin Faransa da kuma ƙasar ta Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, wanda a halin da ake ciki da yanzu dai wayannan ƙasashen suna yunkurin ganin dakatar da amfani da kuɗin sefa, wanda suka ce hakan zai ƙara taimaka musu. Kuma cikin ikon Allah dai sun samu goyon baya da ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta China akan wannan yunkuri nasu na dakatar da amfani da kuɗin sefa da suke yunkurin yi. Tabbas dai ana ganin cewa tabbas daina amfani da kuɗin sefa a Nijar da Mali da Burkina Faso hakan zai ƙara taimakawa sosai. Haka zalika dai shugaban ƙasar na Senegal, Basir Dome, wanda dai tun kafin ma ya zama shugaban ƙasa yana da ƙuduri da kuma bayyana aniyarsa akan cewa za a daina amfani da kuɗin sefa na bai ɗaya. Kamata yankin Afirka a ce su ma dai suna da kuɗaɗen nasu, bai kamata a ce ƙasashe da dama Afirka har yanzu a ce suna ci gaba da amfani da kuɗin Faransa ba, wato sefa. Tabbas dai babu wata alamun ci gaba ko kuma kazalika babu wani alamun samun yanci, tunda ƙasa sun baku yanci amma kuma yancin har yanzu dai kuna ci gaba ne da amfani da kuɗaɗen nasu. Hakan ne dai ya sa ƙasashen guda uku suke da yunkurin ganin dakatar da amfani da kuɗin sefa a wannan nahiya. Haka zalika dai kuma ana sa ran dai ƙasar ta Chadi za ta iya shigowa cikin ƙungiyar ta AES yayin da su haɗa kai Nijar da Mali da kuma Burkina Faso domin ƙara danƙon zumunci da kuma ƙara tabbatar da tsaro a wannan yankuna. Sai dai kuma a ƙasar ta Mali wata ƙungiya mai suna Anti-AES ta fito. Ƙungiyar da ta fito ne domin takawa ƙungiyar ta AES Nijar da Mali da kuma Burkina Faso biriki. Ƙungiyar ta ce cewa tana fafutuka ne domin ganin an dawo da tsohon shugaban ƙasa da kuma mulkin demokaradiyya a wannan yankuna. Wanda hakan kuma al'umma da dama gani suke fa tabbas haƙar ƙungiyar ta Anti-AES ba zai taɓa cimma ruwa ba, yayin da aka fara zargin kamar cewa akwai hannun wasu ƙasashe ko kuma hannun ECOWAS a cikin wannan ƙungiya na Anti-AES. Idan kuma muka koma ɓangaren ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta yi sauye-sauye da dama ɓangaren haƙar man fetur a Nijar. Hukumar mulkin soji na jamhuriyar Nijar sun gudanar da sauye-sauye ga tsarin aikin man fetur da nufin kare haƙƙoƙin ƙasar da ma hana ci da guminta da wasu kamfanonin man fetur na ƙetare ke yi. Sababbin matakan da hukumomin jamhuriyar ta Nijar suka bijiro da su sun haɗar da haramta wa kamfanoni bayar da kwangilar duk wani aiki da kamfanoni ko ma'aikata 'yan ƙasa za su iya yi. Ƙasar ta Nijar dai sun ce cewa tabbas duk wani aiki da za a yi ko kuma ba da kamfanona ko kuma ga ma'aikata 'yan ƙasa su ma dai za su iya yin wannan ayyuka da kamfanoni ko kuma ma'aikata da ƙasashen ƙetare. Ba sa buƙatar dai a ci gaba da ba da aiki ga ƙasashen ƙetare, a ringa bayarwa a cikin gida. Matakin hukumomin Nijar ɗin dai na zaman wani tsari da suke son su bi sannu a hankali da suke ɗauka wajen mayar da kamfanonin haƙar man fetur ɗin ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yayin wata ganawa da ministan man fetur na jamhuriyar ta Nijar, Mamman Mustapha Barke Bako ya yi da shugaban kamfanin ta CNPC ta Sabana da Space da ke aikin haƙar man fetur a ƙasar, ya sanar da su waɗannan sababbin matakai da kuma mulkin soja ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suka ɗauka na tsarkake tsarin aikin haƙar man fetur a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da yadda za ta tafi cin moriyar arzikinta ba tare ta bari kamfanoni na ci da gumanta ba. Nijar dai tana buƙatar 'yan ƙasar nata su fara morar irin abubuwa da ƙasar take da shi. Sababbin matakan sun kuma tanadi tilasta kamfanonin man fetur ɗin na ƙetare ɗaukar ma'aikata kai tsaye ba tare da bi ta hanyar wani kamfanin ɗaukar ma'aikata ba. Haka kuma hukumar mulkin sojan Nijar sun sanar da shirin ɗaukar cibiyar bincike mai zaman kanta ta ƙasa da ƙasa wacce za ta yi bitar aikin bincike da aka yi akan yadda aka tafiyar da haƙar man fetur a tsawon shekaru a ƙasar domin tabbatar da sahihancin binciken da aka yi a baya. Tuni da ƙungiyar Rotab ma sa ido akan aikin haƙar ma'adanai a Nijar ɗin ta bakin Bubakar Ilyasu Shata ta bayyana gamsuwarta da matakin da gwamnatin ta ɗauka. To sai dai a nasa ɓangaren Malam Sahani Muhammadu mai adawa da mulkin sojin Abdurrahman Tchiani a jamhuriyar Nijar ɗin na ganin sauye-sauyen da hukumomin sojan suka yi tamkar wani sabon wayo ne na karkatar da akalar arzikin man fetur ɗin. Hukumar mulkin sojan Nijar sun kuma sanar da bitar kwangilar raba arzikin mai tsakanin Nijar da kamfanoni domin tabbatar da ba a ci da gumin ƙasar ba. Kazalika sun sanar da kamfanin WAPCO mai kula da bututun jigilar ɗanyen mai daga Nijar zuwa tashar ruwan Kwatano shirin aiki tawagar ƙwararru domin bincika da kuma tabbatar da yawan man da ke fita. Kamfanin a nasa ɓangaren ya sanar da binciken jiragen ruwan dakon man fetur ɗin jamhuriya ta Nijar, wanda kuma tabbas ana ganin cewa idan gwamnatin Nijar ta yi haka, hakan zai ƙara taimakawa kuma sannan zai ƙara ba wa 'yan gida ta jamhuriyar Nijar damar ci da arzikin da Allah ya hore a ƙasar tata. Ba wai a je a dinga ɗibo wasu ma'aikata daga wasu ƙasashen ƙetare su zo su dinga mora ba. Matuƙar idan aka ce za a haka, to fa tabbas kamar dai ba a samu wasu sauye-sauye na a zo a gani ba. Kamar yadda Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ce cewa tabbas su fa sun zo ne domin gudanar da aiki, kuma kazalika sun zo ne domin kishin al'ummar Nijar da kuma kishin ƙasar ta Nijar. Allah ya hore tarin dukiya musamman ma ma'adanai da kuma irin su uranium a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, amma 'yan ƙasa ba sa amfana, sai dai wasu tsiraru daga cikin gwamnati suke haɗa kai da wasu ƙasashen ƙetare wurin ci da gumin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda ƙasar dai suka fara fitar da wasu sabbin sauye-sauye da kuma sabbin abubuwa da dama domin ganin dai ƙasar ta Nijar ta tsaya da ƙafafunta. Tabbas dai Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da ya gabatar da wasu sabbin sauye-sauyen ayyuka waɗanda suke da ƙudurin aiwatarwa a jamhuriyar Nijar baya da bashin da suka ciyo daga ƙasar ta China. Haka zalika ƙasar ta China ta yi alkawarin cewa za ta yi aiki bisa gaskiya da riƙon amana a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro dai duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar haɗo muku su a daidai wannan lokacin. Kana dai zuwa an jima muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye.